Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, mun saurari wa'azi gamsashe daga bakin Malam Mukhtar. To kuma yana ta cewa zai ba shehin malami, anya ba shafin malami ba ne zaka. Yana ta cewa zai ba shehin malami. Wato wa'azin Malam Mukhtar dai ya tada mana hankali, ya sa na manci abin da zan faɗi. Saboda lamarin tarbiyya lamari ne mai girma, kuma ga su nan sai 'ya'ya muke ta haihuwa. Kada ko za mu sami ikon kula da su da sauke nauyi da kuma wannan amanai, ko kuma ya za ta kasance? Muna fatan dai Allah ta'ala ya kama mu. Idza lam yu'inka Allahu fi ma turiduhu falaysa li makhluqin ilayhi sabilu. Wa in huwa lam yurshidka fi kulli maslukin dalalta walau anna samaka dalilu. Idan Allah ta'ala bai taimake ka ba cikin duk abin da kake nihi za ka yi, to shikenan fa an samu matsala. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu, a kama mu cikin dukkanin abin da wato muke gudanarwa ko muke aiwatarwa. Allah ya taimaki al'umman musulmi gaba ɗaya wajen sauke nauyin amana ta tarbiyya. Malam ya karanta mana hadisi na farko na cewa Allah ta'ala ya ce gaba ɗayanku masu kiwo ne. Kenan kaga abu huɗu ke da kwai. Akwai makiyayi, akwai abin da ake kiyayawa, akwai wurin kiyo, sannan akwai mai kaya. Mai kaya gaba ɗaya shine Allah. Don haka duka na Allah ne. Kuma Allah ya riga ya miƙa abin kiyon shi tare da bara'a, domin ya tabbatar da cewa siɓil ƙaƙal ya baka, fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Kai kuma makiyayi, ya maka shaidin cewa duk abin da ya faru cikin wannan kiyon, to sai ya ma tambayoyi akan shi. Allah sai ya tambaye ka, wato sai an bi diddigi akan kiyon da kai. Kenan idan mutum yana son ya kuɓuta, sai ya dawo ya yi zaune ya natsu, ya kalli wai shi makiyayi menene aikin shi. Ka kalli kawai makiyayin akuyoyi ko shanu ko raƙuma. Aka ce tunda Allah ya ce duk, wato manzo Allah sallallahu ya ce dukkanin ku makiyaya ne. To shi makiyayi menene aikin shi? In makiyayin dabbobi ne, zaka ga yana ƙoƙarin wato tahiya da dabbobin nan a turbar da ta dace. Ba zai yarda ba ya tahi da su a inda bai dace ba. Ko da kau cikin su wasu sun race, to sai ya koro su ko sai ya kaɗo su. Shi makiyayi na kirki kullum yana zaɓa wa dabbobin shi wurin da ke da kwai ciyayi, wurin da ke da kwai cimaka mai kyau. To hakan nan ne ake nufin kai ma ‘ya'yan da Allah ya baka, wurin kiyon shi ne duniya gaba ɗaya wadda muke cikinta. To duniya kuma ba ko ina ba ne za ka saki ‘ya'yanka sakaka su tafi inda suka ga dama. Akwai inda idan ‘ya'ya suka tunkari can, to bugo su ake, kaɗo su ake, su dawo, ba nan ake son su nufa ba. In kuma ka zo kawai kai zaune, kai ba abin da ya shahe ka, da haka kai dai kawai ‘ya'yanka ka dai haihu su, bakin ƙoƙarin ka kai dai ka ɗan dan ƙaro, ka je ka nemo abinci ka kawo. Kullum fama kake wajen neman ka kawo, ka ci da su, ka ba su abinci, abin sha, ka ba su abubuwan buƙata na rayuwa. Amma me suke yi? Oho, suna bisa kan daidai, ba su bisa kan daidai, suna bisa hanya ta addini ko sun kauce, wannan baya cikin lissafin ka. To kaga ka zama wato makiyayi wanda ya ci amanar wato abin da aka bashi na kiyo, baka kula ba yanda ya dace, akwai matsala. Saboda haka wato kamar yadda na ce, in mutum yana son ya gane wannan hadisin da kyau, ya kalli mai kiyon dabbobi. Idan mai kiyon dabbobi yana tafiya da dabbobi, ko da wata takkare ko ta samu matsala ba ta iya tafiya, yanzu ƙoƙari yake sungume ta aza ka faɗa ko ya ɗora tafiya shi da ita. To haka nan ne duk abin da kaga mai kiyon dabbobin nan yana yi, haka nan ake so kai. Haka nan ake so kai, ka zaɓa ma 'ya'yanka waje mai kyau kamar yadda mai kiyon dabbobi zai zaɓa ma dabbobin shi waje mai kyau. Makaranta wadda za su iya yin karatu, wato da dai dukkanin ababen rayuwa wanda ya dace a ce ka tsaya ka bincika ka tantance, ka zaɓa masa komi na kirki. Sannan ka kula da lahiyar jikinsu, ka kula da hankalinsu, kar ka bari su lalata hankalinsu, ka Kula da duk abin da ya dace a kula da shi. Muna fatan dai Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon sabke nauyi da kuma amana na tarbiyya. Ɗan uwa, kamar yadda na ji Malam Mukhtar ya gabatar da cewa dalilin wannan haɗuwar tamu shine wato gayyatar ɗan uwa Malam Ma'azu, ya sabke farali, kuma gashi ya samu wato cikin 'ya'yan shi guda biyu sun samu jarabawa ta brevet ko kaga haske akan haske kenan. Da haka muna addu'a wannan farali da ya sabke, Allah ta'ala ya sa ya sabku. Ubangiji Allah ta'ala ya karɓi wannan ibada mai girma, ya sanya ta zamo hajjun mabrur. Allah ta'ala wato ya sa wannan hajji ta zama sanadiyar shigan shi aljanna. Muna roƙon Allah da sunan shi da sunayen shi masu tsarki, waɗannan ‘ya'ya kuma da suka samu jarrabawa, Allah ta'ala ya sa wannan jarrabawa da suka samu ta zame masu wani mabuɗi na alheri da duniyarsu da lahiransu. Allah ya sa su ci amfanin karatun da suka yi a duniya, su ci amfanin shi a lahira. Haka ma sauran 'ya'yan musulmi baki ɗaya wanda suka samu dacewa da samun jarrabawa, Allah ta'ala ya sa wato jarrabawa da suka samu ta zamo alheri ga iyayensu, ta zamo alheri ga al'umman musulmi baki ɗaya. Waɗanda kuma suka ga jarabawa cikin jarabawa, to Allah ya sa haka nan ne ya zama alheri. Waɗanda suke da rabo a gaba, Allah ya ba su. Zan yi takaitaccen zance bisa kan ilimi, kuma na so a ce an bar Malam Mukhtar ya ci gaba da faɗakar da mu akan tarbiyyar nan, saboda ya ɗauko bayanai masu muhimmanci, an kace shi an kawo ni, ni kuma ba zan iya yin wanda suka hina shi ba. Abin da ya shahi ilimi, ‘yan uwa, ilimi shine jagora, shine haske, shine gaba cikin dukkanin komi. Mu sani cewa tsarin Allah na turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da aka turo shi, da kuma sabkar mai da wahayi wanda aka sabkar mai, shi kaɗai ya isa ya gaya man muhimmancin ilimi. Annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya aiko shi cikin duniyan nan, lokacin da duniya take cike da duhu ne ɗiɗɗiɗɗib, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Akwai duhu ɓangaren aƙida, babu aƙida. Akwai duhu ɓangaren tattalin arziki, babu wani tsari na tattalin arziki. Akwai duhu ɓangaren siyasa, babu jagoranci. Alƙawiyyu ya akulu da'if, man azza bazza wa man ghalaba salaba. Rayuwa irin ta dabbobi ake yi. A ɓangaren zamantakewa, babu zamantakewa mai kyau. Kawai wanda ya ƙarfin wani zai danne, ya kame, ya sanya shi buhu, ya kai kasuwa ya saido. Daga kaje bayan gari bayan gari, kawai shikenan sai a rasa ka. Irin waccan rayuwa ce ake. Daga ka je bayan gari ka ce to bari ka ɗan kewaya bayan gari, kana ƙarƙashin icce. Dama masu neman kuɗi a wannan lokacin zuwa suke cikin manya-manyan itatuwa. Sun san mahi yawanci masu bayan gari sun yi zaɓen itatuwa masu wato inuwa mai sanyi. Da haka in mutum ya yi marmarin kuɗi kuma Allah ya sa ƙato ne mai ƙarfi, kawai sai ya je haye icce da buhu da igiya. Sai ka zo ka tsugunna kana bayan gari, kawai sai ya laulaike ka da igiya. Kana kubce-kubce zai zo ya sabko ya kama ka, ya danne, ya murƙushe, ya sa buhu, ya tafi ya saida, ka zama bawa kenan ko. A ɓangaren zamantakewa, irin rayuwar dabbobi ake yi. Kawai wanda zai rayu shine wanda ya zama ɗan bala'i. Daga cikin abin da zai nuna ma waccan rayuwar wadda mutane suke yi kamin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli kawai sunayen mutane a wancan lokaci. Wanda ya haihi ɗa sai sa mai suna Harb. Menene Harb? Yaƙi, daru, bala'i. Saboda shi abin da yake fata a ce ɗan shi ya zama bala'i, ya zama ɗan bala'i. In ba haka ba, ba a zauna lahiya. Wani sai ya sa ma ɗan shi suna Asad, wani sai ya sa ma ɗan shi suna Kilab, karnuka. Ma'ana dai irin sunaye na bala'i suke zaɓa. Kaga wani ya samu ɗan shi suna Jamr, garwashin wuta. Wani ya samu ɗan shi suna, suna zaɓen sunaye wanda da ka ji sunan ka san babu, saboda suna su Laraba tun fil azal suna sa suna ne saboda tafa'ul, fata ne ake. Duk wanda aka sa mai suna fata ake ya zama irin abin da aka sa mai suna.
To diba irin rayuwar da suke, rayuwa ce kawai ta dabbobi. Kaga kenan akwai matsala ta kowane ɓangare, babu shugabanci, babu wani tsari na cewa su wane ne shugabanni. A kawai kowane lokaci ma akwai yiwuwar bala'i ya tashi. Ɗan abin da bai kai ya kawo ba, daga ka aiki ɗanka sayan gishiri ko kanwa, ɗan wani ya buge shi ko ya mutu, wannan sai ya haddasa yaƙin da ba mai iya kashe wannan wutar, har ma a ci gaba da gado. In wasu suka zo su ma su yi gadon wannan yaƙi, wasu zo su yi gado. Ka diba ka gani irin ruɗani da duhu wanda duniya take a kan shi. Babu tsari, mutane suna zaune kara zube. Don Allah, yanzu ka yi imagine inda kai ne aka tura ka a matsayin mai karantarwa cikin jama'ar da suke irin wannan rayuwa, don Allah da me za ka fara? Shin za ka fara naɗa masu shugaba ne, ka ce to ai lamari dole sai da shugabanci? Ko kuma za ka zo ka dawo ka fara karantar da su zamantakewansu, su gyara ɗabi'unsu? Ko kuma ɓangaren tattalin arziki ne za ka fara da shi saboda a samu sukuni? Ko za ka faro daga ɓangaren aƙida ne don ka gyara masu addininsu? Daga ina ne ya kamata a faro? To don ka gano cewa Allah gwani ne, shi ya san kowa kuma shi ya san komi. Da ya turo wannan annabin a cikin wannan yanayin, a cikin wannan al'ummai, a cikin wannan duhun, gaba duhu, baya duhu, sama duhu, ƙasa duhu, ɗiɗɗiɗ. Don Allah da mai manzon Allah ya fara, sallallahu alaihi wasallam? To saƙo na farko, wahayi na farko da ya zo daga Allah zuwa kunnan manzon Allah a matsayin wahayi shine mai iqra, ikaratu. Kamar wannan saƙon na wahayi yana son ya nuna mamu cewa ba a magance matsaloli na duniya da na lahira sai da ilimi. In mutum yana son ya magance matsaloli a rayuwar duniya, to ya ilimi. In mutum yana son ya magance matsaloli na lahira, to ya ilimi. Wanda yake son duniya ya nemi ilimi, wanda yake son lahira ya nemi ilimi. Don haka ilimi shine jagora wajen komi. Ba ya yiwuwa mutane su iya huta daga cikin wani yanayi na matsala matuƙar dai ya zamana ba da ilimi ba ne za a yi aiki. Kenan ashe kamar ana so a nuna mamu waccan matsalai ta rashin addini, masu bautar gumaka, wasu na bautar itace, wasu na bautar ƙunƙaye. Sai mutum ya je cikin daji ya tsinto ƙunƙu kuma ya zo ya ta mai goho, yana jin wani tsoro da wani natsuwa lokacin da yake dudduka mai, kuma in ƙunƙun ya ɓare ya sake shi ya ɗauko wani. Wanda suke cikin irin wannan yanayin, kenan ba a iya gyara wannan matsalai tasu sai ta hanyar mi? Sai ta hanyar karatu, iqra. Waɗancan kuma ɓangaren siyasa, babu shugabanci, ayin ba a iya gyara wannan matsalai ta shugabanci sai ta ɓangaren karatu. Shi sa aka ce mashi iqra bismi rabbikal. Wato ka kalli matsalolin kaf wanda manzo Allah sallallahu lokacin da ya zo ya tar da duniya cikin wannan kaf ɗinsu, kamar an tambayi Allah, Allah yanzu in muna son mu gyara duk wannan matsalolin, menene ya kamata mu yi? Allah ya ce ma annabin shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kaga kenan wannan aya ita kadai ta isa ta nuna mana muhimmancin ilimi. A duniya ababe guda uku ne suke da mahimmanci wanda duk masu hankali suna fafutuka wajen neman su ne: da ilimi, da wato matsayi, da kuɗi. In ka ga mutane suna fama suna ta faɗi ka tashi, to cikin waɗannan ukun ne mutum yake neman guda. Ko dai kana faɗi ka tashi da fafutuka don ka samu ilimi, ko kuma kana faɗi ka tashi don ka ga ka samu wani matsayi, ko kuma kana faɗi ka tashi ne don ka samu kuɗaɗe. To akwai ƙarin na huɗu. Wasu su kuma duk ba wannan suke nema ba, shi wani faɗi ka tashin shi kawai neman suna ne yake. So ne yake yi suna ya shahara, a yi ta faɗin shi ko ina. To gaba ɗaya waɗannan ka gama zano su, don Allah cikin su wane ne mahihici, wa ya hi su daraja? Gaba ɗaya duka waɗannan ‘ya'ya ne ga ilimi. Da mulkin da kuɗin da wato shahara duka ‘ya'ya ne na ilimi. Ilimi shine shugaba, shine gaba, domin mulki ko matsayi baya da amfani, baya tabbatuwa matsayin matuƙar ba a yi amfani da ilimi ba. Sannan haka ma kuɗi, in mutum yana da kuɗi ya zama Allah bai bashi ilimi ba, to har daɗin kuɗin ma ba zai ji ba.
Dole sai da ilimi. Na sha ba da misali, sai ga misali wani mutum ɗan kasuwa ne, a kullum ma tana yiwa yana cin riba abin da ya fi jikka 20 ko jikka 10 misali. To shi kuma wannan mai ilimi ne na duniya, amma mushe ne. Don Allah, ɗan kasuwar da yake cin ribar jikka 10 kullum, ka haɗa shi da mushe wanda sai wata ya yi a bashi? Ko ma wani irin mushe ne, ko ma wani irin mushe ne, ko nawa ake bashi a wata, in dai shi mai koyawa ne a nan Nijar, abin da ake bashi a wata, ai an haɗa shi da abin da ɗan kasuwan nan yake samu? Ba a haɗawa. To amma wallahi sai ka ga wannan mushen, wani mushen ma mushen primaire ne, kuɗin da yake samu jikka 70 ce da wani abu a wata. Amma tare da haka sai ka gani gidan shi yana tahiya da kyau, kaga gidan shi tsabal tsabal, kayan shi tsabal tsabal, abincin shi mai kyau yake ci. Kuma wancan ɗan kasuwan sai ka tar da gidan shi ya mutsai, ga nan a yamuce, shi kan kanshi a yamuce, komi nashi babu tsari. Me yasa? Saboda shi wanga mai ilimi ne, kuɗin nan nashi ‘yan kaɗan yana amfani da ilimi wajen sanin abin da ya kamata ya yi da su. Shi kuma wanga jahili ne, ga kuɗin da yawa, amma wai a nan Maraɗi ne ke da wani shahararren ɗan kasuwa, ko wanga ya sunan shi, shi shahararren ɗan kasuwa ne, amma ka ce daren da ya ci kwai, to sai ya aza hannu a bisa kan ya ce wayo shi wayo kan shi, ya tabka asara. Wai kwai da Allah nawa kwai yake? Daren da rabon ayi ya sa ya hudda kuɗin shi ya sau kwai, to sai ya yi ladama. Ƙarshe sai ya dawo yana ta kuka, yana ta jaze, ya yi ɓannar dukiya saboda ya ci kwai. To me ya kawo haka nan wurin? Saboda shi jahili ne. Inda mai karatu ne, da ya gane cewa ai wannan kuɗin dama ana neman su ne don a more mu rayuwa. Me amfanin ka ta nema, ka ta nema, ƙarshe kuma komi babu canji, shekara da shekaru babu canji cikin lamuranka, kuma kana ta samun kuɗi, sai dai ka ta daddalewa kana ajewa. Don haka ko kuɗin ka samu, wallahi in babu ilimi ba lalle ba ne ka ji daɗin su. In kana son ka ji yanda ake murmurar duniya, ake cin duniya, ake cin daɗi, to da Allah ka tambaye masu ilimi. Ko da kawai mai ilimin shi bai da kuɗi, to zai iya baka shawara yanda za ka yi ka ci amfanin kuɗinka, ka ci ribarsu, ka mori kuɗi, ka ji daɗin kuɗi. Saboda haka wannan kaɗai yana nuna min matsayin ilimi. Ilimi shine jagora cikin waɗannan gaba ɗaya. Shi yasa ba ma a haɗa ilimi da kuɗi ko a haɗa ilimi da matsayi. A ilimi duka yana sama gare su. Idan mai dukiya yana takama da dukiya, to mai ilimi zai yi takama da ilimi. Saboda dukiya kai kake dakonta, kake ɗaukanta, shi kuma ilimi fa ba ya buƙatar sai ka yi dakon shi. Don haka ‘yan uwa, saboda mahimmancin ilimi da kuma matsayin shi, shari'ar musulunci ta kwaɗaitar hanyoyi daban-daban, kwaɗaitarwa kala-kala a wajen neman ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk wanda Allah yake nihin shi da alheri, to yana ba shi fahimtar addini ne. Wannan hadisin kuma zai ja in yi bayanin cewa ilimi kala biyu ne, kowanne yana da muhimmanci. Akwai ilimin duniya, akwai ilimi na addini. Amma cikin biyun, wane ne gaba, wane ne oga, wane ne sama, wane ne mahi muhimmanci? Ilimin duniya yanzu shine ilimin technology, shi ake takama da shi yanzu ko? To da shi da ilimin shari'a na karanta Alƙur'ani, wane ne gaba? Aka samu wani mutum ya yi karatun technology, ana ji da shi a duniyance, shi ake ji da shi ko ba wanda ya karatun shari'a ba. Amma wallahi in ka ji Allah yana zancen masu ilimi cikin Alƙur'ani, shi wannan mai technology ba ma ya ciki. Duk inda ka ji Alƙur'ani ana zancen masu ilimi ko, to wannan shi ƙwararren ɓangaren technology baya ciki ma kwata-kwata. Shi sai in ana zancen jahilai kaɗai zai zawa. Saboda mi? Saboda shi ilimin da ya ba shi ba ne ilimi a wajen Allah. Ilimi a wajen Allah shine ilimin sanin addini. Da wani wanda zai karanci ilimin injiniyanci ko ilimi dai na duniya dai a dunkule. To in ka ji Alƙur'ani yana zancen masu ilimi, wallahi tallahi ba da shi ake ba. Saboda a wajen Allah Ilimi shine ilimin sanin Allah, ilimin sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilimin sanin addinin Musulunci tare da dalilansu. Wanda ya wannan shine ilimi, kuma shine mai ilimi a wajen Allah. Kuma wannan masu ilimin su ne masu fatawa a duniya, su ne masu fatawa a lahira. Dalilin wannan ilimin ne kuma Allah ya ɗaukaka dukkanin annabawa gaba ɗaya, dalilin ilimi na sanin Allah da sanin wato addinin Musulunci. Saboda haka wannan ilimin shine gaba, shine mahihici. Amma a rayuwarmu ta duniya, dukkanin waɗannan ilimomin guda biyu muna buƙatar su. Ana buƙatar 'ya'yan musulmi su karanci ilimummuka na duniya, ana buƙatar 'ya'yan musulmi su karanci ilimummuka na addininsu. Wanda Allah ta'ala ya ba shi kwanya wadda tana iya haɗa biyun, to wato haka nan shine mahihici. Sai ya rayu a matsayin wanda ya san duniyar shi, ya san lahirar shi, ba makaho bane cikin duniyar shi, ba ya tahiya durum durum. Sannan kuma haka a ɓangaren lahira, wato idon shi buɗe. Kenan sai ya zama kamar tsuntsu wanda yake da huka-hukai guda biyu lahiyayi. Zai tashi da waɗannan huka-hukan nashi ya tafi inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a duk yadda ya ga dama, babu matsala tattare da shi. Amma in ya zama na yanzu mutum a cikin rayuwar mu ta yanzu, ka yi ilimin addini, zunzurutun ilimin addini, amma ba ka yi ilimin duniya ba, to akwai lungunan da za ka samu tangarɗa kuma ka samu matsala. Ban sani ba yanzu ko an canza salo. Da farkon shigowar salula, in mutum bai iya karantawa ba, baban shi ya bashi lamba, sai aza kan kare. Shi da an kira ga kan kare sai ce a baba ne, baba ne, ko ya aza kan jaki wajen ko. Da haka nan ne ake. Duk wanda bai iya karantawa ba, bai iya boko ba, bai iya araba, bai iya karanta komi shi, amma kuma ya riƙe salula, to shi da kan kare da na biri da kan wato dabbobi ne yake gane mutane. Don haka sai ya ɗora ma baban shi kan akuya in ya ga dama, ko kan biri. Yanzu da ya ga an kira kawai sai kan biri ya fito yana wungil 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 wungil, ya ce baba ne. To ya zama na yanzu sambol ɗin baba shine kan kura ko kan biri. Matar shi sai sa mata kan kare, wane ya sa masa kan kaza. Don haka shi yana gano wanda ya kira da kan da yake hutawa ya bayyana. Da haka mutane suke a farko. Yanzu akwai wasu alamomi na san sabi wanda ake ganawa da su ko. To kaga wannan kadai ya isa ya nuna maka muhimmancin ilimi. Shi wannan ilimin na duniya ba a rena shi, kuma ba a cewa ba ya da muhimmanci. Yana da muhimmanci, saboda yanzu duniyar da muke rayuwa, wallahi in baka yi ilimin duniya ba, sai ka shiga wani gida ka kasa hutawa, sai ka shiga wani wuri ka kasa hitawa, ko kuma ka zo maka kasa shiga. Ga wurin kawai an rubuta, kawai dannawa ne za ka yi, shi na kowai ta buɗe, ka ta ɓamɓara kana zuwa kawai ta ƙi buɗewa. Wataƙila buto ne kaɗai za ka dannawa, shi na kowai ta buɗe, amma kai sai ka ce da ƙarfin ciya za ka buɗe ta, kuma ba ta buɗuwa. Don haka muna da buƙatar wannan ilimin na rayuwa, kuma wannan ilimin na duniya a yanzu halin da ake ciki, nisan da aka yi wa al'umman musulmi cikin shi, shi ya kawo masa kaskanci a cikin rayuwar duniya. Kenan kaga muna buƙatar 'ya'yanmu su yi karatu, kuma ba ɓangare guda ba. Abin da ya shafi karatun duniya, lalle ne 'ya'yan musulmi a sanya su su yi karatu fanni-fanni, ɓangare-ɓangare, kuma su yi karatu na gaske, karatu mai zurfi. Kare zamana kawai bakin rabon ɗan boko da ka san shi shine kawai hardace leson kawai, shi kullum sai dai ya cika kanshi da wato hardace hardacen leson. A'a, ka karanci a wato ilimin da kanshi har ya zamana kai da kanka kai zaka ƙara sabin ababe ciki, shine kayi karatu. Domin shi ilimin duniya kullum in dai baka kai matakin da kayi zurfin da kana iya ƙara wasu ababe ba, to har yanzu baka karantu ba. In ɓangaren likitanci ne, so ake kayi zirhi, kai zirhi ta yadda kai ma kana iya kawo wasu sabin ababe na ci gaba a ɓangaren ilimin likita, to lokacin nan ne ka karanta. Amma in ya zamana kai ma yanzu dibawa ne kake ka maimaita abin da aka ce, wallahi da sauranka, wallahi da sauranka. Duk ɓangaren da kake karatu, ko ma wani ɓangare ne, to abin da yake nuna ka karantu cikin wannan ɓangaren naka shine a ga ka kai matsayin da yanzu kai ma kana iya ƙaro wasu ababe a wannan ɓangaren, kana iya zuwa da wasu sabin ababe, to shine ka karantu.
Amma in ya zama na kai kullum biya ce kake yi, abinda wasu suka riga, wasu matattu na tun nan da shekara 1000 su suka rubuta haka, tana yiwa akwai gyare-gyare ba kama iya gano cewa akwai gyare-gyare ba cikin abin da suka yi, balle kai ka iya ɗora sabon abu, ya baka karantu ba yanzu. Don haka wato saboda mahimmancin ilimi a musulunci, Alƙur'ani ya bambance mamu tsakanin karnuka. Kare wanda ya ilimi aka ce ba ɗaya bane da jahilin kare. To in an bambance tsakanin karnuka cewa karen da yake da karatu ya sha bamban da jahilin kare, to ina ga 'yan adam kenan. Yanzu karen da aka karantar da shi farauta, idan aka tura shi ya kamo dabba, in ya kamo maka ita ya cizo da baki ya kawo, ko da a mace ya kawo dabbai, ya halatta a ci, ba musai ba ci. Amma shi kuma jahilin kare wanda ba a karantar da shi farauta ba, kawai karambanin shi ne ya kai shi ya kamo wata dabba, sai ya kawo maka ita a mace, ka ci? Shari'ar musulunci ba ta yarda ba a ci. To me bambanci? Wanga kare ne, wanga kare ne. Bambancin shine shi wanga an koya mai yanda ake farauta, ba jahilin kare ba ne. Shi kuma wanga ba a koya mai ba, kawai hazar ce ya zo ya farauta ya kawo. Saboda haka ba za a ci ba farautar wannan. Don Allah, wannan abun da ya zo cikin Suratul Ma'ida shi kaɗai bai isa ya nuna mana matsayin ilimi ba? Lalle shi kaɗai ya isa ya nuna mana girman ilimi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ta yanda wato Allah ta'ala ya bambance wa'annan biyun. Mu sani ‘yan uwa musulmi, ilimi kamar yadda na ce ba a rena ilimi ko ma wani iri ne, ko na duniya ne ko na addini ne, saboda akwai ilimin da rishin shi kaɗai yana iya janyo sanadiyyar hallaka al'umma gaba ɗaya. Yasa da Allah ya halicci mutane sai ya kalkasa su daban-daban. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To kuma duk wanda ka gani akan wani abu, karkare na aikin shi. In ka ga wani shi sana'an shi shine gyaran tele, to wannan sana'a tana da muhimmanci, kuma wannan ilimin yana da muhimmanci, don in an rasa mai shi to za a yi asarori da yawa. In ka ga wani shi aikin shi kawai shine kwalhar bayan gari, kwashe ma mutane bayan garinsu, to karkare na shi ko ka wulaƙanta shi. Wallahi tallahi yana da muhimmanci cikin al'umma, kuma rasa ire-iren su cikin al'umma baraka ce mai girma. Idan ka ga wani mutum, ma'ana da Allah ya tsara mutane, ya yi kalasan mutane, kowa da aikin shi, inna sa'yakum la shatta. To wannan shi ma yana cikin tsara rayuwa. Kar ka ce a'a, mu ba mu buƙatar irin su masu kaza ko masu karatu kaza. A kowane irin karatu wallahi tallahi akwai buƙatar shi, matuƙar dai rayuwa bata ƙare ba. To ko ma wani karatu ne mutane suka karanta, ana da buƙatar su. Yasa in ka ga mutum yana ma wani takama da shi yayi karatu, yanzu sai ka zo ka tar da shi wani ƙwararre ne wajen noma, amma bai taɓa yin karatu, amma sai dai saboda noma ya sa gaba, yanzu ya yi zurfi cikin noma, ya san abubuwan da ɗaliban da suka je university aka masa karatu bisa kan noma ba su san shi ba, saboda shi a aikace yake yi, ba ga tableau ba ne kawai abin ya tsaya. To kaga wannan ba a rena shi, saboda in ka rena shi akwai yiwuwar shi kin nan in ba dan shi ba ma wataƙila da kai ba za ka iya cin abinci ba. Yanzu ka ɗauka HDM masu karatun noma a école, sai su zo suna rena manoma waɗanda su kawai a aikace ne suka koyi noma. To don Allah yanzu a ce manoman Nijar duk su fasa noma, yanzu HDM ne za su mamu noma. Mun sha hura? Ba ta shayuwa. Tuwo da hura da sauran abubuwa, wallahi tallahi uku za a shiga. Ina tunanin sai an ma kai 3,000. Don haka ashe kenan babu wanda za a rena ƙoƙarin shi da aikin shi. Sai dai kawai kowa yana gurbin da Allah ta'ala ya aje shi. Kisa wata rana wato wani mutum ya kawo wata kissa wani tsohon injiniya da yake cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwa ne aka taho, an ɗauko jama'a masu tarin yawa ciki, irin manya-manyan jiragen ruwan nan na zamani. Shi wannan tsohon injiniya ne, yana da ƙwarewa, amma yana can baya yana kwana saboda tsufa. Sai jirgi ya tsaye tsakiyar teku. Su kuma ma'aikata suka yi ta kai kawo, suka yi ta kai kawo, aka rasa ina ma za a faro gyaran jirgin nan. Yanzu irin jirgin nan wanda yake da injina daban-daban, ɗirka-ɗirka, sai ya zo maku tsikikan tsakiyar ruwa. Ma'aikata suka rasa ina ma za a faru, me za a taɓawa. Aka yi ta durmniya ana kai kawo, Sai daga baya wani ya ce, kai, ga wani ƙwararren injiniya can wurin cikin jirgin na kamata a taɓo shi. Ko da aka ji aka tarra tsohon nan yana kwana na gingadi. Aka taɓo shi, aka ce ya zo ya duba. Tsohon da kila yake tahiya ya tsufa. Da ya taso ɗigigim ɗigigim yana tahiya ɗingis ɗingis, mutane na bin shi baya, ana ta haƙuri da juriya. Ya ce a ba shi marto. Aka ba shi marto. Mutane na biye shi baya ga ya guda na tahiya ta sarrai tun da na irin ta tsohi. Haka aka yi ta haƙuri da shi sai da ya kewaye jirgin nan ya je ya shiga can ƙarƙashin wani wato wasu injina manya. Ko da ya shiga kawai sai ɗaga martan nan kwain kwain ya buga kan wata ƙusa. Ɗaya, biyu, uku, kawai sai jirgi ya tashi dididididid, mutane suka yi farin ciki suka ji daɗi. Ya ka ce mai nawa za a biya kuɗin wannan? Da kuɗin da aka yi ba kuɗin sefa ba ne, amma mu ɗauki misali da kuɗin sefa kawai sai ya ce jikka 500 ne za a biya, shine kuɗin aiki. Sai mutane suka yi ta mamaki, kai daga buga ya kusa kawai. Sai ya ce a buga kusa ba kuɗin buga kusa ba ne. Ya ce shi kuɗin buga kusa duka cikin jikka 500 dala 10 ne. Ya ce su kuma sauran ragowar kuɗin, kuɗin sanin inda za a bugawa ne. Kenan me ya nuna masu? Ya nuna masa akwai bambanci tsakanin ilimi da jahilci ko? Ya ce shi buga kusa wannan dala 10 ma ya isa, in dai don buga kusan da na yi ne. Ya ce amma ragowar kuɗin na sanin inda za a bugawa ne. Yanzu don Allah in aka bar waɗannan gayyar jama'a su san inda za a bugawa? Wallahi sai a mutu, ko ba za a mutu ba? Gaba ɗaya ana iya asarar rayuka nan wurin. To wannan yana nuna ma muhimmancin ilimi. Ko ma wani irin ilimi ne, wallahi in mutane ba su da shi sai su hallaka. Ba haka ake kawo kisar wato profesa ba? Profesa ya zo yana wulakantar da mai tuƙin jirgin ruwa. Yana gaya mai, kai yanzu ka yi karatun kaza, ya ce a'a, ka yi karatun kaza, a'a, ka yi karatun kaza, ya ce haka ka zo duniya ga banza, za ka koma duniya ga banza, baka san komi ba. Shikan nan sai girgiza kai ya ƙyale. Sai profesa ya shiga jirgin ruwa za a tsallaka da shi. Sai da aka yi tsakiyar ruwa, ruwa sun fara hauka, sai shi ma ya rama. Ya juyo ya ce, profesa, in jin dai ka yi karatun wato iyo, ka iya budun buduma cikin ruwa ko? Profesa ya ce ina, shi bai ma taɓa shiga ruwa ba. Ya ce kam lalle akwai matsala kam. Akwai hallaka kenan ta zo. To yanzu na Allah wa ya zama cikin hatsari? Kenan shi yasa ba ka rena ilimin wani. Kai kana ganin ilimin ka wato ilimi ne mai muhimmanci sama kowa, wallahi tallahi ba a rena ilimin mutum. Yanzu mutum sai ya ɗauke ka, sai direba ne shi ƙwararre ne a ɓangaren mota, kai kuma wani hamshakin mai ilimi ne. Don Allah wannan tuƙin na mota shi ma ilimi ne ko ba ilimi ba ne? Ilimi ne. Sai aka ɗebe ka matsayinka na wani shehin malami, aka kai cikin dokar daji, kawai sai ya mutu. To in ba sanda ba kai ma mutuwa za ka yi, in ba wani ya kawo mu agaji ba. Saboda ba za ka iya tafiya da motar nan ba, baka koyi tuƙi ba, baka san yadda ake yi ba, ko da kawo motar taka ce. Ashe kowane ɗan adam kuma kowane ɓangare yake karantawa kuma koma menene yake karantawa, to yana da mahimmanci kuma al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Bayan yiwa Allah ya tsari ka ce akwai gyara ciki. Duk abin da kaga Allah ta'ala ya tsara, to wannan tsarin shine ya dace da mu 'yan adam, saboda ya hi kowa sanin mu. Saboda haka kenan akwai buƙatar mu ba da muhimmanci a wajen karatu, musamman kuma karatu na addini. Kamar yadda na ce shine gaba, shine mahi mahimmanci. Baya dacewa ga musulmi a ce bai san komi ba a addinin shi. Ka zo Allah ya baka wato aran lokaci, ka yi rayuwa shekara 20 duniya ko 30 ko 40 ko 50 ko 60, amma gaba ɗaya kai cikin wannan rayuwar taka gaba ɗaya baka ga dacewar ka ware wani ɗan kaso na lokaci ba wanda za ka nemi ilimin sanin Ubangijinka da mahaliccinka. Kai a tunaninka gaba ɗaya lissafinka baka taɓa samun wani lokaci ba wanda kake ganin dacewar ka ba da shi don koyon iliminka na addini. Aika akwai matsala. Bahaushe yake cewa ba a sayan kare don haushi ya ce kan shi ke ciwo. Mu ko da Allah ya halice mu, ya halice mu saboda mi? Saboda mu bauta mashi.
Wallahi duk abin da muka yi duniyan nan, idan duniyan nan gaba ɗaya mun gina ta da zinariya, gaba ɗaya ta koma zinariya, amma ba mu gano yadda ya kamata mu bauta ma Allah ba, mun tabka asara. Kuma in muka mutu za mu gane kuranmu. Haka ba fafatuka ba wajen gina duniyan ka da wajen inganta rayuwarka ba shi ba ne muhimmi. Abin da ke da muhimmanci shine, shin kayi abin da saboda shi aka kawo ka duniyan nan? Ko ko yanzu haka za mu zo mu ta tahiya kawai burɗaɗama har sai lokacin da ajalinmu ya ƙare. To akwai da yawa daga cikin bayan Allah, lokacin da suka ga mala'ikan mutuwa sai sun nemi alharma a maido su duniya. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Sai lokacin da mutuwa ta zo ma wani sai ce, ya Allah, ina neman alfarma a maida ni duniya, na baro dukiya, na baro kaza, na baro kaza, in je in aikata aikin alheri cikin abin da na baro. Shi kuma Allah bai jinkirta ma mutum idan lokacin shi ya riga yi. Yana da kyau mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu. Shi ilimi na addini shine ilimin da ba ya da lokacin da ake cewa an daina neman shi, bal ana fara neman shi ma tun daga cikin tsumman goyo har zuwa kabari. Amma ilimin boko kaga yanzu da mutum ya wuce shekara 7 cewa ake ya wuce lakwal ko. To shi ilimin addini lokacin da ka girma, lokacin nan ma ne ka fi cancantan ka fara koyan shi. Ba Allah bai fara sarki ma wani annabi wahayi sai bayan annabin ya kai shekara 40. Ka gani kenan lokacin nan ne ya cancantar ka fara. Sahabbai da dama sun koyi Alkur'ani, sun hardace shi suna manya. Kasan yanzu mu yanda manya suke nan wurin, sai su tura yara makaranta, su kuma su ki zuwa makaranta. Daga mutum ya haiho ɗa, gaban shi ɗan yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, har ɗan nan ya zo ya hardace Ƙur'ani yana kallo, amma shi har yanzu ko izihi guda bai yi ba. To kaga wannan yaudara kai ne. Domin in za mu tura ɗiyanmu makaranta, mu mu koma gehe, to kamar muna cewa ku tahi ku yara, ku tahi ku nemi aljanna, mu manya ne, ba dole sai Allah ya kai mu aljanna ba, da inda ya kai mu ba matsala. Ku tafi ku, saboda hanyar ilimi ita ce hanyar aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hanyar ilimi ita ce hanyar aljanna. Da mun saki hanyar ilimi, hanyar sanin Allah, hanyar sanin shari'ar Allah, to mun saki hanyar aljanna. Kenan in haka ne baya dacewa mutum ya ɗora buga hujja da tsufan shi ko da girman shi ya ƙi zuwa makaranta. A in shekarunka irin na Annabi Nuhu ne, je makaranta. Kuma na sha maimaita cewa ko daga lahira aka ma telefon aka ce gobe da safe za ka mutuwa, to shiga makaranta yanzu da daddare in dai kana da iko. Kar ka ce ni lokaci ya ƙure sai turotar, a yaudara ce wannan. Huɗu ba shedan ne. Wallahi ka shiga makaranta ko da kana da garantin cewa gobe da safe ne zaka mutu. Ba dai akwai dare ba yanzu, to je shiga. Ya zama niyyan ka mai kyau ce, Allah ya kalli zuciyanka ya ga ka ɗarmi niyya gadan-gadan zaka koyan addini. To in kai haka nan sai Allah ya kashe ka gobe, muna kyauta tsammanin Allah ya ma rahama, ga tausayin Allah da rahaman shi. Saboda Allah yana amfani da zuciyar mutum. Sannan kaga Allah ya kalli zuciyanka ya ga kayan niyyar neman ilimi, kuma akwai wahala a lahira a tado ka cikin jahilai. Karamci dai a tado ka cikin ɗalibai ko wanda za su nemi ilimi. Domin da kaga a lahira an tado ka cikin gayyar jahilai, to wuta za a kai ku. Shi Allah bai aljanna sanya jahilai ba. Babu wata aljanna wadda Allah ya dan ya kai jahilai cike dura, babu wannan. Saboda haka kenan ilimi na addini shi wannan ba babba ba yaro ba tsoho ba saurayi ba namiji ba mace ba uwa ba ɗa, a kowa yana da buƙatan shi. Matuƙar dai muna lumfashi ba mu mutu ba, to muna da buƙatar wannan ilimin. Yasa Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah yi mai rahama, yake cewa wato mutane sun yi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama ga yanda suke buƙatuwa zuwa ga lumfashi. Ilimi na sanin Allah, ilimi na sanin addini, wallahi tallahi ka hi buƙatuwa zuwa gare shi sama ga buƙatuwanka zuwa ga lumfashi. Yanzu in mutum ya rasa lumfashi, me za yi? Mutuwa ko? To in ya rasa ilimi, in ya rasa ilimin addini fa, mutuwa za yi? A shi hallaka ce za yi. Shi in ya rasa numfashi zai mutu.
Amma in ya rasa ilimin addini, to hallaka ce ta dindindin, ba mutuwa ba ce, uwan mutuwa ce wannan shi zahi. Don haka kenan mun yi buƙatuwa zuwa ga ilimi na addini sama ga yadda muke buƙatar abinci, sama ga yadda muke buƙatar lumfashi. Saboda haka ana nuna mini lokaci yayi, zan dunkule magana akan cewa mu dage mu nemi ilimi mu da karan kanmu, kuma sannan mu sa 'ya'yanmu bisa hanyoyi na neman ilimi. Kuma sannan kan mutum ya yaudari 'ya'yan shi, ya bar su su yi ta boko a rayuwar duniya, ya zamana ba su san komi ba a kotan addininsu. A mu musulmi ne, kuma musuluncin mu yana da muhimmanci. Bal mu musulmi, addinin mu na musulunci ya hi kowa, ya hi komi. Ana iya barin komi akan addininka idan kai musulmi ne. Don haka kenan 'ya'yan musulmi na yanzu wallahi suna da buƙatar karatuttuka na zamani, kuma suna da buƙatar karatuttuka na addini. Duk ɗan musulmin da ya karatun boko zalla shi kaɗai, da ka karantar da shi addini ba, to asara da kake fara tabkawa ta farko shine yanzu kai da kanka ma bai san ko kai waye ba. A da cikin karatukan boko ana karantar da, ka taɓa ganin wata lesson wadda kawai girman uba ne ake gai? Ai wannan cikin Qur'ani ne da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata lesson wadda ita gaba ɗayanta kawai muhimmancin uba ne da uwa da matsayinsu. Ah, ina ai in ka kai ɗanka boko kuma ka ce ai ɗan boko ne kawai boko za a yi ta yi ko, to ina tabbatar ma wallahi karen gidan shi sai ya hika daraja. Domin shi cikin libir za ga tun daga wannan libir kin masunan shi lafami ko lafami boda, sai ka kawai ɗanka tashi da tarbiyya irin ta boda, saboda boda wani ɗan iska ne aka kawo cikin libir kin. Shi wannan boda in ka bibiye shi za ka kawo bai da uwa bai da uba ko. Akwai wahala ka ji ana zancen uwar boda ko, amma za ka ji ana zancen matar boda, za ka ji ana zancen kare na boda ko, za ka ji ana zancen lido da ɗiyan dara da waye da taba ta gume irin tashi da waye lafifi ko da sauransu. Duka duka boda yana da wannan. Kenan boda wani shaƙiyi ne wanda bai san darajar uwa ba, bai san darajar uba ba, bai da tarbiyya ta musulunci. To sai zamana kai ma duk galibi yan bokan mu ba irin boda ba ne suke tasawa. Yawanci yan bokan mu boda ne kawai, rayuwar boda ne. Daga wata ya taso kai shi ma wani katon boda ne, yanda ka ga lafami boda ke shi ma famin shi irin ta ce. Kawai tumbuleke tumbeke, ba abin da ya shahe su da wani wato sanin ya kamata ko sanin daidai. A shi dai kawai a ci a sha a zo a yi kallon tele shi kenan. To saboda haka kenan idan ka yi sake wajen ɗanka ya karanci addini, to wanda za a fara cutarwa cikin wannan saken kai ne. Wallahi ka cuci kanka. Sai ga ɗanka ya tahi ya mance da kai, kana cikin kunci, cikin matsaci, ka tsufa daidai lokacin da kake jiran taimako da kamawa daga gare shi. Sai ga shi haushi ma yake ji in ka kira shi. Wallahi ko ta waya ka kira shi, kiran shi kawai sai ga sai ya tsuki ya ɗauka. Kai wallahi baban ne merd, kawai ya ɗaga. Ya ta kana waya yana gace na gace ne, kana gama kawai sai ma wake ta hannu. Amma can ya je ya haɗu da wata ‘yar budurwa sai ta zama ta mai mahimmanci da kima sama gare ka. Kai ka ja, akwai wani dattijo da ya tura ɗan shi boko. Asan musamman irin mutanen nan masu zama karkara, sai zamana kai za ka sha wahala, ɗanka watakila sai ma ya je wani gari, daga wani gari zuwa wani gari, kuma kullum kai za ka ɗauki nauyin zuwan shi. Kai tai, kai tai, sai ka ƙare a ce ya samu matsayi deje ne ko wane ne, ya tafiya mai ya mance da kai, kai tsululu kake, shi kuma har abada bai zuwa tsululu. In ma ji ana zancen ya ma zo tsululu ma dariya ma abin ke bashi. To shine aka samu wani dattijo, ɗan shi ya zama deje, ya tafiya mai ya zama shi. Shi sai dai ya tashin labarin ɗan ya zama wani babban ɗan siyasa, amma akwai alheri ga na waje. Sai ya ji an ce a ɗan shi ai shi ya bawa na kaza, shi ya bawa na kaza. Shi yana cikin kuncin rayuwa tsohon nan, abin duniya ya ishe shi, amma sai ta jin labarin ɗan shi ya ba da kyautar mota, ɗan shi ya yi kaza, ɗan shi ya yi kaza, shi kuma ya ƙi tunawa da shi. Da ta shahe shi kawai wata rana sai ya shigo mota, ya shigo birni, ya nemi kar ya tunkari ya mai, sai bulala fata. Da ya sai bulala fata sai ya ɓoye ta cikin balaluwa, sai ta yi da ita.
Da ya je ya bincika a kai shi wato biron DG, aka kai shi nan wurin, ya nemi ya shiga. Aka ce, "Me za ka yi nema?" Ya ce, "Shi dai nake so in gani." Aka je aka gaya mai, ya ce shi bai san da wani tsoho da zai zo ba. Aka koma aka gaya ma tsohon, ya ce, "Ka je ka ce mashi wane ne uban shi." Aka je aka faɗa mashi, ya ce a bar shi shigo. Ko da aka bar shi shigo, ka san shi dai ce yawanci ya yi daga shi sai mutum ku su bi kawai. Da aka ko da ya buɗe ƙofa ya shiga itar da DG, sai ya jawo, sai ya sa clé ya kulle. Ba wata sallama da ya mai ko wani abu, kawai bulala shi ya jawo ya ta tsala mashi, yana ta ihu, ya ta tsuga mai bulalar nan, ya ta tsala mai bulala. DG yana ta ihu, kuma ba aji saboda an rihe. Sai da ya ƙare zane shi tsaf, bai ce mai komai ba, sai ya mai da bulalar shi, ya gyara balaluwan shi, sai ya buɗe, ya sa kai ya fito ya tahe shi, ya shiga mota kuma ya dawo gida. Ai yana dawowa DG ya ta aiko abubuwa. DG ya ta aiko abubuwa. Tun daga ran nan shi kenan bai ƙara mancewa da shi ba. To kaga kenan irin waɗannan misallan, wannan ma dejan wallahi da sauran shi, wallahi da sauran shi. Akwai misalai da kisoshi wanda in ka ji labarin su sai ka gane cewa ba ƙarama asara ba ce ka ɗanka baka ba shi tarbiyya ba, ƙarshe ya zama kawai duniya ita take cin amfanin shi, kai kana cikin ƙuncin rayuwa, sai ma baƙin ciki ya kashe ka, ban san ta ida kashe ka saboda baƙin cikin abin da yake yi na rayuwa. To shi yasa in ɗanka ka sanya shi bisa hanya ta boko, to kuma ya yi ƙoƙari ka ɗora shi inda za a karantar da shi waye kai, inda za a karantar da shi matsayinka. A lokacin sai zamana wannan karatun ya amfane shi kuma ya amfane ka, kuma insha Allahu ya amfani al'umma. Me yasa kake ganin ana ta fama da wasu ma'aikata? Ba ka lura cikin rayuwa, shi ma ɗan wani musulmi ne bai samu tarbiyya ba, ko ɓangaren duwan, ko ɓangaren polis, ko ɓangaren soji, ko ɓangaren ko ma wani ɓangare ne a rayuwa. Duk inda ka ga wani ma'aikaci na kama da mahaukaci, wallahi ɗan wani ne aka samu wato tangarɗa, ba a bashi tarbiyya ba yanda ya dace. Ko duk wani wanda bai ba ɗan shi tarbiyya ba, to yanda kaga mutane na kuka da ma'aikata ana ta ciccine ma wane, duk kowa ya zo wajen wane sai ya sha wahala saboda ba tarbiyya, ba sanin ya kamata. To wallahi haka nan ɗanka shi ma in dai zamana kawai tunkuɗa shi kake ya je ya ta boko haka, bai san komai ba a rayuwar shi, wallahi yana tasawa shi ma irin waccan rayuwar ta 'yan duniya ita ce gaban shi. Don haka Allah ta'ala ya mamu tsari da haka. Muna fatan 'ya'yan musulmi Allah ta'ala ya ɗora su akan tafarki mai kyau wanda za a ci amfanin su a duniya, a ci amfanin su a lahira. Muna fatan Allah ta'ala wato ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwa tamu. Abin da ya sanadiyya haɗuwar mu, kamar yadda muka buɗe da addu'a, za mu rihe da addu'a. Allah ta'ala ya karɓi wannan ibada mai girma. Waɗannan ‘'ya'ya Allah ya ƙara haskaka masu da haske na musamman daga wajen shi. Allah ta'ala ya ba su ilimi mai amfani. Allah ya ƙara masu hazaƙa da basira. Na'am, to kenan an ce Sheikh Malam Adam.